Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Manuniya. Shirin Manuniya shiri ne wanda yakan kawo muku kuma yakan nuna muku abubuwa da yake faruwa a cikin al'umma. Wani lokaci za mu iya kawo muku labari mai daɗi, wani lokaci kuma za mu nuna muku akasin haka, ba domin komai ba sai dai mu nuna muku irin ababe wanda yake faruwa tsakankanin al'umma. A yau ma dai a cikin shirin ina tare da abokiyar gabatar da shirin nawa.
Maryam Umar.
To, Maryam Umar, barka da shigowa.
Barka dai.
Wani daga, is it, ina ne sunan garin nan ne? Taraba, ya ce wai Maryam Umar, Salisu Umar, mu yan uwa ne? Sai na ce to wannan tambayan ke zan jefa.
Haka ne. Mu yan uwa ne, bai ga kama ba.
To shi kenan. Maryam Umar kanuwata ce. So tare kuma muke gabatar da ainihin shirin. Yau muna da ababe ne wanda za mu nuna. Za ku ga kwana biyu muna kawo abubuwa da suka shafi matasa ko kuma ƙananan yara.
Haka ne.
So muna ƙoƙarin mu nusar da mutane cewa waɗannan abubuwa ba su ne muke haifa. Abubuwa ne za su iya faruwa kuma za su ci gaba da wanzuwa a tsakankaninmu daga nan har zuwa shekaru masu yawa. Shi yasa muka fara da kawo muku irin rahotannin domin ku gane irin halin fa da muke ciki. Wancan karan mun nuna muku yadda ainihin ƙaramin yaro, minor kenan da Turanci, ya yi kisa. To yau kuma za mu kawo muku kwatankwacin irin wannan, amma shi wannan ba minor ba ne, don ya isa a kai shi ainihin gidan gyara hali wanda ake ce mishi prison kenan da ainihin Turanci.
Haka ne.
Inda shi ma ya aikata aika-aika. Kai, Allah shi kyauta. Wai Bature yake cewa wai snow, I mean, no, murder is a rolling snow running down the snow. Wato kisan kai kaman snowball ne yake gangarawa ƙasa. Kin san snowball ai?
Haka ne.
Yana in kika samu snow yanzu kika mulmula shi, kika mulmula shi, ba mu da shi a nan Nigeria ko Africa. Asian continent sun fi samun snow haka manya da sauransu. So idan kika samu snow kika mulmula, kika mulmula, kika wurgo shi daga tsauni, yana mulmula ne, yana girma ne, yana girma. To haka kisan kai yake. Wani lokaci idan mutum ya yi kisa, in ya ga asirin su zai tonu, kila wani ya gani, to the next thing zan fara cewa to wancan da ya gani ma shi ma bari in aika da shi.
Haka ne.
Domin asiri. To haka, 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 haka. To Allah shi kyauta. Yau za mu nuna muku rahotanni ne guda biyu dangane da irin ababen da muke aikatawa a hannunmu, kuma duka abubuwa ne abin ƙi ne ga al'umma ƙwarai da gaske. Bari mu ta fara zuwa ga ƙananan yara wanda yake ba su kai shekara 10 ba, daga ainihin 9 ko 8 zuwa ainihin ƙasa. Inda waɗannan yara, wato bidiyo ɗin nan ya yi yawo da yawa, amma mafi yawanci sai a kalla a yi dariya. Maryam, ban san me yasa muke haka ba. Duk bidiyo da kake gani, mafi yawanci nakan ba mutane shawara a kalle shi da idon basira. You understand? Sannan kuma ka saurare shi da kunne na ji, kunne na haƙiƙa.
Haka
You know, wannan ƙananan yara ne suke wasu ɗabi'a wanda shekarunsu bai kai su yi wannan tunanin ba. Sannan kalaman da ke fita a bakin wani daga cikinsu, za ka gan shi kamar wada-wada, amma ba wada ba ne, ƙarami ne da yanayin halittar shi. Kalaman da yake fita daga bakin shi, bai kamata a ce wannan yaro har ya iya furta irin wannan kalamai ba. Bai kamata ba al'umma. To amma kuma dai menene, bari mu je da ni da ku da Maryam mu kalli wannan ɗan gajeren rahoto ne, amma akwai ɗimbin ilimi a ciki. Idan muka kalla muka dawo sai mu ɗau.
Kai, waye ne oga?
Ni wallahi ban san waye oga ba.
To kai, waye ne oga?
Wallahi ga
Shi ne wannan ne oga? Kai, waye ne oga? Wannan ne oga ko? To waye ne mai bin oga? Wannan ne mai bin oga? Okay, to jira. Kai, ya sunanka?
Sunana Abubakar.
Kai kuma fa, ya sunanka?
Idris.
Idris. Kai, ya sunanka? Sanusi? To me ya kai kun je can kuna ce ma motoci kar su bi ta can?
Wallahi oga, ba mu sani ba ne, wallahi ba mu sani ba ne. Oga, ba mu sani ba ne.
Okay, ba ku sani ba ne ko? Okay, kuma da cewa kuna aiki mai kyau ne ko?
Dan Allah ku yi haƙuri, abin da malamin to dan Allah ya haƙuri. Mana alfarma, muka ƙara kai mu gidan yari.
A In ka kara a wasa wuka yanka ka.
Eh, eh, wallahi oga. Yankan rago za ku mun.
Eh, kai, wai ne oga?
Ni?
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fatan dai kowannen ku ya ga wannan bidiyo. Kuma kamar yadda ka ce shekara 8 zuwa 9. Gaskiya ni a nawa ganin bai kai ba.
Eh, a dama cewa ne shekara 8 zuwa ƙasa.
Ba su kai ba.
Eh. Tunda ba wanda ya kai 10 a cikin su, bana tunanin akwai.
Za a iya ba su shekara irin 6 haka ko 7. A ce wai yaro har ya san ya hau kan titi ya dinga nuna ma direbobi hanya mai kyau, ba zai nuna musu ba, a wannan ta lalace, ga mai kyau can, sai ya dinga nuna lalatacciyar. Kaga a tun yanzu yaro kenan ya taso da me za a ce?
Mummunan ɗabi'a.
Mummunar ɗabi'a.
Tunani mara kyau.
Kuma har wasu daga cikin iyaye ko kuma al'umma haka, idan sun kalla za su yi dariya su ce, "Kai, yaran nan ba kwa ji." Abin da wasu za su ce kenan.
Shikenan, an barta a nan, yaran nan ba kwa ji.
Wata uwar za ta ga yaronta yayi abu babu kyau, ita har cikin ranta ta san yayi abin da yayi babu kyau, amma ita sai ta mai da shi abin dariya saboda tana so ta pleasing yaron ne, ko ya zan ce, ta mai da shi abin dariya.
Wato kada ta mishi
Kada ran shi ya ɓaci.
Mm.
Ta mai da shi irin wasa haka. Har wani idan ya kalle ta ya faɗa mata, "Wance kaza, abin da yaron ki yi fa ina bana tunanin ya dace." Sai ga tana cewa, "Ai yaro ne, zai daina." To yanzu wayannan ba wai zan yanke hukunci ba ne, wayannan yaran su ma ina tunanin abin da iyayensu za su yi tunani kenan, ai yara ne, za su daina. Tunda yaro tun yana ƙarami a shekarun da ba su kai 10 ba zuwa 11 har ya sanya taso da mummunar ɗabi'a. Dan ba ma hanyar neman kuɗi ba ne wannan za a ce.
Wato baki fito mana mutane labarin ba. Wannan yara da ko gani muka nuna su, sukan zo ne idan in aka yi ruwa a hanya, hanya ba kyau. To sun san inda hanya yake da kyau da kuma mara kyau.
Eh to.
Idan ka zo sai su nuna maka mara kyan, sai su ce, "A oga, kar ka bi nan, bi can ne." In ka je ka faɗa sai a yi dariya, sannan a zo a taimake ka a tura, dole za ka ba da sisi ko.
Eh to, ai abin da nake so ka fahimta a nan shine su iyayensu ai da sanin su za su fita su yi wannan abin.
Ba su sani ba, wajensu suna gida.
Wasu iyayen sun sani, wasu kuma ba su sani ba, saboda uwa za ta ji labarin an ce mata ga yaron ki can a wuri kaza yana, za ka ji ta ce ai wasa ne. To ai wata uwar da kuma uba duk za su sani a lokacin da yaron nan ya fita yana wannan abu. Kamata ya tun daga farko ka tsawata mashi. A wata cewa za ta yi ai neman kuɗi yake yi.
Da haka?
Da haka.
Da yaudaran mutane, a wannan yaudara ce.
To mutane nawa manya ma, manyan mutane suke neman kuɗi da yaudara?
To ai shine muke nuna yanzu, ai ƙananan yara kamar wannan bai kamata ba.
To kaga sun taso, ko da a ce sun taso ba su da wani hanyar neman kuɗi sai dai ta yaudaran mutane, zuciya ta riga ta mutu.
Ko a bidiyon ma ai kin lura an nuna alamun dariya. You know?
Eh.
Shi wanda ya tura bidiyon bai nuna dan ai nasiha ba, a'a, ai ya nuna lol, alamun dariya.
Eh to ai shi yasa mutane a rayuwar nan sun bambanta kala kala. Ko write up wannan kai posting irin kamar a story haka Facebook ko WhatsApp, wani zai kalla ya fahimci abin da kake nufi. Wani kuma a'a, shi fa tunanin shi a wannan da ni yake zagi na yake yi. Wani kuma kawai eh yayi ne don ra'ayin kanshi. Mutane kala kala haka suke wannan abu. To kaga shi wannan wanda ya ɗauki bidiyon ya abun nan din shi ya tura shi, kawai yayi ne a matsayin ayi wasa, ayi raha, ayi dariya.
Ai dariya. To Amma yanzu kila hankalinmu bai karkato ba. Maryam, bari mu sake play wannan bidiyo din karo na biyu, daidai inda yaron nan dan ƙaramin ne ya wata magana. Masu kallo, bari ku ji wannan.
Allah ya guri mana alfarma, in muka kara kai mu gidan yari.
In ka kara a wasa wuka yanka ka.
Eh, eh, wallahi oga. Yankan rago za ku mun.
Eh.
Ok, now kun ji abin da ya ce, idan na sake har da hannu a yi mun yankan rago. Ƙaramin yaro irin har ya san yankan rago. Maryam, akwai abin tashin hankali a cikin wannan.
Akwai abun tashin hankali ƙwarai da gaske. To amma furucin da yaron ya yi, gaskiya ta wani ɓangaren zan iya cewa ba abun mamaki ba ne.
To, tun yana ganin ana yanka rago?
Aha. Ana yanka rago, kuma sannan yana jin ana yawan manyan shi kila suna yawan yi wa irin wannan furucin.
Eh, na san ba abin mamaki ba ne, amma a bai
Za ka ga ko rantsuwa ne, irin manya-manyan rantsuwa haka, wani babban ba zai iya maka manyan rantsuwa da ƙaramin yaro kamar shi zai yi ba. Amma shi zaka ji yana idan na yi kaza kaza ya mun kaza.
To amma Maryam, ki duba, Yankan rago a yi masa. Abu ne mai kyau? Wato a ya hukunta shi za a yi.
Ba abu ne mai kyau ba. Eh.
Wato kuma a yi mishi yankan rago.
To kaga a nan ma ya gano abin da yake yi bai da kyau kenan.
To in na sake a yi mun yankan rago. Iyaye anya.
Kuma inda zai Kuma zai ci gaba.
Anya. Wato akwai matsala a tarbiyya. Gaskiyar magana akwai matsala.
Sosai, ba kaɗan ba.
Gaskiya iyaye ko ina muke ba ma sa ido akan 'ya'yanmu. Wato mu dai haifa.
Haka ne.
In maka na wani malami, ba zan kira sunan shi ba, ya ce i da yake jima'in akwai daɗi, shikenan ba wahala ake ba, kawai shikenan ka yi ka kwanta da matanka, kai mata ciki ta haihu, shikenan fa kai ka gama aikinka. Sauran tarbiyyan ka bar ma gari, duniya su yi maka tarbiyya.
Haka ne.
Anya wannan ɗabi'a ne mai kyau muka ɗauko ma kanmu? Anya kuɗi baka kashe ka auro matan nan, kuma kai kake ciyar da ita, kai kake tufatar da ita, ɗan nan kuma wani yana nan wallahi yana neman ɗa ne, Maryam, zai kashe kuɗi ya je nan garin, ya je can, duk inda ya ji akwai malami mai ba da haihuwa, sai inda ƙarfin shi ya ƙare zai je Allah ya bashi.
Haka ne.
Amma kuma a ce tarbiyyar ta da 'ya'yan kuma su zama da matsala, no, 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 no. Iyaye ya kamata mu canza, gaskiyar magana.
To wani ma ai misali yanzu matar shi tana yawan haife-haife. Irin ka same shi ka bashi shawara haka, wane kaza ya kamata ku yi tsarin iyali. Abin da zai fara ce maka shine, ai ba kai kake ciyar min da su ba. Ba kai kake biya musu kuɗin makaranta ba. Babu abin da kake min na rayuwa.
Haka.
To me ya dame ka da harkar rayuwata?
Haka ne.
Kuma ba zai ga amfani haka ba sai ranar da aka ce ga yan shi wane kaza ko kuma ga ɗan shi wane kaza ya je abin da bai da kyau. Nan ne kuma zai fara mai da laifin akan uwa. Saboda daman masu iya magana suna cewa, dan ni ban ɗauki wannan maganar gaskiya ba. Wai in yaro ya gyaru na uba ne, sannan ya lalace na uwa ne. Wallahi dukansu in ya lalace duka nasu ne, kuma sannan in ya gyaru duka nasu ne.
Duka. Abin da yasa ake danganta uwa saboda kullum yaro yana tare da ita. Kin gane shi yasa ake ɗaura to.
Bari ka jin maka wani misali, akwai wani yaro, matan tana da yara, dukansu maza ne, su biyar ne ko su huɗu ne. To ka san Allah kwata-kwata ba sa jin maganar mama. A yanzu baban idan ya zo gida ya ajiye kamar kofi a nan, ya ce kar ku sake ku taɓa shi har sai ranar da na dawo.
Na'am. Na'am. Eh.
To ka san Allah ba za a taɓa shi ba har ya dawo.
Har ya dawo.
Amma maman ta ajiye cokali ta ce kar ku sake ku taɓa shi, bari in je nan maƙota in dawo. To kafin ta dawo sun canza mishi wuri. To kaga irin wa'innan abubuwan, shi kuma me za a ce? Ita dai ga ta kullum tare da su take zaune a gida. Tana zaune da su a gida, ta su take kwana da su take tashi. Shi uba na shi sai dai in ya zo weekend wato hutun ƙarshen mako kenan. Amma kuma sun fi jin tsoron shi. Ita uwar ba sa jin tsoron ta.
To ai in kin lura, ido wa ka rena?
Wanda na saba gani kullum.
Yauwa. Me yasa ko a gida ne yaro ya laifi zaki ji an ce bari babanka ya dawo, wani zai natsu.
To me yasa mutane suke alƙanta magana nan da cewa idan yaro ya lalace laifin uwa ne?
Eh, to ai saboda kullum kuna tare da yaran a gida ne.
Eh, to sai su dinga la'akari da cewa kullum ana tare da yaro a gida, amma kuma yaron za a tashi ya raina uwa.
No, ba wai reni ba ne. Ai Bahaushe ya kawo magana da ya ce ido wa ka rena.
Wala har da raini.
Ba ai reni na reni ba ne. Kin gane?
Akwai yaron da ya saba ganin ka kullum, amma wallahi ba zai taɓa samun hanyar da zai raina ka ba, kuma ba wai baya wasa da kai ba ne. Ba wai baka wasa da shi ba ne, baka dariya da shi ba ne, ba zai taɓa samun hanyar da zai raina uwar shi ba.
No, akwai na
Amma wani yaron ma zaka ga uwan bata wasa da shi, irin bata cika sake mishi ba haka. Bai jin tsoronta. Akwai kuma wanda zaka ga tana wasa da shi, babu abin da za ta mishi, amma idan ta ce wani bar kaza, to wallahi ya bar abin nan har wani lokaci.
Wato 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 kin sani akwai wani abu na tarbiyya da muka ɗan saki. Shi kyauta yana sa mutum ya so mutum.
Haka ne.
Manzo Allah ne ya ba mu wannan sirrin, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So akwai kyauta na abubuwa haka wanda za ka riƙa saba ma yaronka da shi.
Mm.
To sai ka horantar da shi da abubuwa guda biyu. Wane, eh, yi kaza. In ya nuna ƙiya ce to ba zan baka kaza ba. You understand? So na biyu kuma sai ka horantar da yaronka da tsoron Allah.
Mm.
Yi kaza. Kana so Allah ya kama ka kenan? Idan fa Allah ya kama ka, kai ka san Allah kuwa? Ka san girma? To yaro tun yana zai fara tunanin wannan Allah wai waye shi? Yaya girman shi?
Mm.
To with time kana to amma wa'annan abubuwan ba ma yin su yanzu. Kin fahimce ni? To shi yasa uba kuma mara zama a gida, in ya dawo zaki gan shi da ɗan leda da ɗan wani abu, yaro yana Allah da baba ya dawo ya kawo mishi, an zo an runguma baba da makamantan shi.
Haka ne.
To wannan dai kuma dai menene, Maryam, ya kamata iyaye su gyara. Yanzu bari mu tafi ga rahoto na biyu. Rahoton mu na biyu, masu kallo, bari mu tafi gare shi inda na maharabta muku a farkon shirin cewa shi ma ya aikata aika aika ne wanda yake daga bayan ya zo yana da na sani. Kisan kai ya a wannan shekarun nashi. Masu kallo, ga wannan rahoto.
Na'am?
A Tofa.
To, ba mu labari, ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me kai a kawo ka?
Kisan kai ne.
Na'am?
Kisan kai ne.
Ba mu labarin yadda kai kisan kan.
Da fara na kira Siyama da zan sai fanke. Da na kira zan sai fanke.
Da ƙarfi.
Na kira Siyama da zan sai fanke. Da na kira ta zan sai fanke ne nace ta shiga cikin gidan nan, ina zuwa zan zo in saya ciki, aiki nake a ciki. Sai ta shigo, da ta shigo shine na nace ta zuba mun ₦100. Bayan ta zuba mun 100 ne nace bayan ta kuɗi nake cewa bayan je gidan mutu. Ina zagaya ta bayan ta shi na shaƙe ta. Da na shaƙe ta sai ta je ƙasa, ina yanka ta a gurin.
Da me ka yanka ta?
Da wuƙa ce.
Ina wuƙar take?
Har can.
Na'am? To ya kai bayan ka yanka ta?
Binne ta ne.
Na'am?
Binne ta ne.
A ina ka binne?
A cikin gida.
Wane irin gida ne?
Kango ne.
Da me ka binne ta?
Da fatanya ce.
Ina take?
A ta can.
Ta waye fatanyar?
Ta gidan mace, amfani muke ta gona.
To kafin ka kashe ita Siyama, me kai a baya kuma?
A baya na ɗauke wani yaro ɗan lungu.
Eh?
A baya na ɗauke wani yaro ɗan lungu sunan shi Muttaka.
Ina yake?
A yi can.
Nawa kace a baka?
2 miliyan muka da su.
To ita me yasa ka kashe ta?
Saboda ta gane ni.
Mm?
Saboda ta gane ni.
Shi yasa ka kashe ta?
Eh.
Akwai alamun bakin nan naka kamar kana shaye-shaye. Me da me kake sha?
Ya syrup kawai nake sha.
Me syrup?
Syrup na garanta na kwalba.
Me yake sawa?
Yana sa na sha zan ina iya aikata komai in na sha shi.
Na?
Na sha shi ina iya aikata komai.
Zaka iya aikata komai.
Eh.
To ranar da me da me ka sha kafin ka kashe ta?
Iya shi kaɗai na sha.
Na'am?
Iya shi kaɗai na sha.
To kai ya kake ji a ranka? Ya kuke da wannan bawan Allah da ka ji yayi bayani?
Babana ne.
Eh?
Babana ne.
Na'am?
Babana ne.
Babanka ne.
Eh.
To kai ya kake ganin laifin da kake kai yanzu?
Ni ma kawai a kashe ni.
Eh?
Ni ma kawai a kashe ni.
Saboda me?
So a hukuncin Ƙur'ani duk wanda ya kashe a kashe shi.
A kashe ka. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna nan akan ɗabi'un, muna nan muna kan tattaunawa ne akan ɗabi'unmu da kuma halayenmu da mu yara muke aikatawa. Wanda a tunanin wasu iyayen za su ga kaman ba komai ba ne, sai abu ya zo ya ɓaci, kamar dai wannan yaron. Kila gaskiya ya daɗe yana aikata abubuwa marasa kyau. Iyayen shi kuma ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Ba za su ɗauki wani mataki ba. To yanzu kaga ta ɓaci har ya kai ga yayi kisan kai. Kuma yana ikirarin bai yi kisan kai ba sai da ya sha wani abu.
Yawwa, dama nan nake so mu ce.
Sai da ya sha wani abu. Wannan ina tunanin gaskiya iyayen shi da wuya in sun san yana sha, don saboda samarinmu na yanzu wani zaka ga ɗan shekara 15, 16, 17 yana sha, ya fara shaye-shaye da yan ƙananan abubuwa. Wani daga syrup yake farawa, irin magungunan mura haka. To iyayen ba za su gane ba. Amma kuma duk uwa mai lura da kuma uba mai lura ya kamata ya gane haka. Tunda ɗanka ne kai ka haifa, kuma tun yana ƙarami ka san ɗabi'un shi.
Haka.
To daga lokacin da aka ce ya fara wa'ina abubuwan kuma wasu halayyar shi sun canza, ya kamata ka gane ko shi waye. Wannan yaron me yake yi, da wa yake hulɗa, duk wasu iyayen ba su san wannan ba. Sannan kuma akwai iyayen da daga yaro na ya kai shekara 18 ban damu da inda yake kwana ba.
Haka.
Ban damu da suwa yake hulɗa ba. Wani uban sai ya sati bai sa yaro a ido ba, kuma ba zai damu ba. Ai na san yana cikin ƙoshin lafiya. Duk da dai na san Allah ya ce tashi in taimake ka, ai Allah bai ce ka je ka kwanta akan titi ba zan taimake ka. Ko ya ce?
Bai ce ba.
To haka ɗan nan amana ne fa a wurinka. Kuma ranar lahira sai ka faɗa ma Allah ta yaya ka tafiyar da rayuwar yaron nan, yaya kai tarbiyyan shi.
Haka.
Sannan abu ya zo ya bashi ka ce ai laifin abokanai ne, haka dinga zagin yayan wasu. Su suka lalata mun yaro. Bayan ina tunanin wannan yaron naka shi ya je ya fara lalata su. Amma a dinga ɗaura ma yayan wasu laifi ana su suka lalata mun yaro, suka rinjaye shi, suka mushi kaza, suka mushi kaza. Kaga duk irin wa'innan matsalolin ana samu wanda iyaye ba za su la'akari da shi ba kuma ba za su lura ba. Sai rayuwar 'ya'yansu ta zo ta ɓaci daga gaba ɗaya gaba ɗaya, daga ɓangaren mata har maza. Da yanzu wasu matan ma zan iya cewa an fi samun shaye-shaye ta ɓangaren su. Ni na ga macen da yanda take shaye-shaye, ka san Allah, namiji ma ba zai iya ba ƙila.
To ai ku ne kuka ce what a man can do, Abinda namiji zai, mace za ta iya ma fiye da namiji.
A woman can do better. Eh, to ai ta wani ɓangaren zan iya cewa na yarda da wannan. Ta wani ɓangaren kuma ban yarda ba.
To yanzu a bari mu koma kan wannan yaro. Kin ambato shaye-shaye, yes. Domin duk abu da zai gusar da hankali shine ake ce mai giya.
Haka ne.
Ko? Kamar malamai suka ce duk abu da yake gusar da hankali giya ne. So now ya san ba zai iya, kamar da aka tambaye shi ai, ya san ba zai iya yin wani abu ba, dole sai ya sha tukuna.
Sosai.
Hankalin shi ya guje sannan ya abu nan. Kamar yadda na ce na farko, na ce ya kashe ta saboda ta ga me? Ta ga abin da
Ta ga fuskan shi.
Ta ga fuskan shi kuma ta san shi. So now a hanyar kaɗai da zai bi shine kawai bari ya aika da ita.
Ta san shi. To ya manta cewa da ya ji kunyar lahira gara ya ji na duniya.
To ai mutane ne suke da wannan. Kuma ɗazu da kika ce mafi yawancin iyaye ba su san 'ya'yansu na shaye-shaye ba, ba zan yarda da ke ba. Dalili shine ni ɗin nan na je ɗauko rahoto na wani yaro da ya sata. Aka kwatanta min gidansu, da na tafi sai uwar ta fito tana ta min magiya, "Wallahi tallahi Salinga, yaro na ba ɓarawo ba ne, wallahi tallahi sharri aka yi mishi, na rantse maka da Allah, kaza kaza, wa ya mutu wa ya tashi." Babu irin abin da ba ta ba. Ita a lambarin sharri ne kawai, dama an tsane ta, an tsane yaranta. Sai na ce to, kuma yadda take magana za ta yi saurin fahimtar da kai cewa eh, da gaske ne, sai in ka yi tsaya ka natsu ka yi taka tsantsan. Sai na ce to yanzu abin da nake so guda ɗaya ne, ki fito mana da yaron nan. Ai ni ban san inda yake ba, eh, yau kwana na 3 ban gan shi ba. To sai wata mata a bayanta sai ta yi min haka da hannu.
Kar ka yadda.
Eh, sai ta yi min haka.
Yana gida.
Yana gida. Sai na ce to shikenan. Sai na ce to yanzu abin da za a yi, kin ga wannan sunanta Maryam, Allah ji kanta, wata abokiyar aiki na ne, sunan kuma ɗaya Maryam Alamin Usman, ta rasu.
Allah ya ji kanta.
Shikenan, sai na ce to yanzu ki haƙuri, ke Maryam shiga gida a matsayin ki na mace, ku je ɗakin ta. Ah, ni ba za a shiga ɗaki. Na ce a yaron ki fa na tsatsi ne, bai yi laifi ba, kowa kuma kin ce ya sani a gona, to me na ki da damuwa? Mutane da yawa za su zo su ba da shaidar shi ba ɓarawo ba ne, bai yi sata ba.
Haka ne.
Ni ba za a shiga. Na ce a'a. To lokacin ina da tudu biyu ne, akwai ƙungiya na wanda yake da rajista da gwamnati, kuma an ban dama in yi wannan abubuwa. Muka sa aka shiga, sai ga yaro a ƙarƙashin gado, aka jawo shi. Kuma abin mamaki, a ɗakin ta sai ga TV, ga kayan mutane tarkace.
Ya sato ya kawo mata.
A'a, shi nake yawancin iyaye idan 'ya'yansu suna abu, wallahi tallahi Maryam, sun sani. Sai dai kamar da kika ce ne, san 'ya'ya yayi mana katutu, ba ma so mu faɗi laifinsu, ba ma so mu yi abin da zai ɓata ma 'ya'yan mu rai.
To ai shine
Kuma wallahi iyaye, barin ga muku wani abu. Duk lokacin da ka ce kai za ka ɗauki san ɗa ka ɗaura yaro na abin da ba daidai ba, ka yi shiru, to wallahi wannan ya dinga zama maka kenan hawaye, ka dinga hawaye kenan da idonka.
So ai shi yasa
Domin yanzu wannan yaro wani irin bala'i ne bai ja ma iyayen shi ba.
Shi yasa masu iya magana ke cewa ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi.
To, a gani?
Kaga kamar yadda wannan matan ka ce ta dinga rantsuwa ita yaron ta ba ɓarawo ba ne, ita yaron ta ba kaza ba ne. Akwai wanda idan ka je ka ce mishi, wane, ka ma ɗanka faɗa, na gan shi a wuri kaza kuma wurin bai kamata ba. Irin kamar shaye-shaye da muke magana a kai. Zai ce maka ni yaro na mahaddaci ne ma. Baya kaza, baya kaza, baya kaza. To sai ranar da ta ɓaci zai zo yana kuka ya dinga cewa ai daman wane ya faɗa min. Daman an ce min kaza, an ce min kaza. Wanda a lokacin gaskiya lokaci ya riga ya ƙure, sai dai kawai ka taya wannan yaron da addu'a. In yana da rabon shiriwa, in kuma bai da rabo, a tarakawa a haka.
Kuma mara iyaye su daina yaudarar kansu, kamar yadda ke ce wannan ya ce shi mahaddaci ne, eh, kwata mahaddaci ne. Akwai wata anguwa da muka je ɗauko wani rahoto da aka yi kisa. Wallahi yaron da aka kama wanda yake na hannu a kisan, idan kika je da yake rera karatun Alkur'ani, wallahi abin zai baki mamaki. Sai nake ce mishi wai kai ya aka yi to da wannan karatun naka, kuma ba ma ɗan garin ba ne, zuwa yi almajiranci, sai Allah ya taimake shi wallahi. Kuma ana bala, ana matuƙar ganin yaron da natse ne.
Dan
Ashe underground, ƙarƙashin ƙasa, yana bin abokai wanda suke munanan ayyuka. Sai kawai ranar Allah ya tona mai asiri.
To
Kuma shi ne aka ce ma ya burma ma wancan wuka.
Shi wannan zan iya cewa ka san kowane ɗa da kuma ɗan adam da yanayin tashi ƙaddara.
Haka.
Wata zaka ga mace ne ta taso rayuwarta mai kyau. Daga ƙarshe kuma sai abubuwa su zo su lalace.
Haka ne. Haka ne.
Wani namijin zaka ga, ni akwai wanda na sani, idan ma magana kuke ɗaya biyu sai ya janyo maka aya. Amma kuma ka san Allah dan daba ne.
Subhanallah.
Ka ga yanayin ƙaddarar shi kenan.
Sai dai kawai irin wa'innan a ci gaba da taya su da addu'a, idan suna da rabon shiryuwa Allah ya sa, idan kuma ba su da rabo
Gaskiya ne.
Sai dai abun nan gaba ɗaya.
To Allah dai shi kyauta. Abubuwa da dama suna faruwa, amma mafi yawanci iyaye da al'umma.
Haka ne.
Kuma za ka ji an ce gwamnati, ni ban cika sa gwamnati a cikin wannan harka ba.
To ai al'umma su ne gwamnati.
Gaskiya. Ni ban cika sa, za ka ji ai in aka ce gwamnati wato hukuma, to ni gaskiya ban cika kawo su ba. Saboda lokacin za ka je ka nemi matan nan, ba gwamnati ne ta baka sadaki ba. Ba Thank you, ba kuma ita nuna maka gidan sai yaran da za ka je ka aura.
Wani gwamnatin ma ya san kayan aure? Babu wani gwamnati.
You know, to amma kuma ya yi abin gwamnati ne. Ai gwamnati ne ta kawo kaza. Tana ga ku lokacin da yaran nan suke abubuwan su, me yasa ba ku tsawatar musu ba?
Ni akwai anguwan da na sani irin suna kama kana yara haka, samari matasa masu tasowa. Idan sun ga yaro bai ji, irin masu askin banza nan dai da dai sauransu. Yan askin banza kai a maka aski. Idan kuma baka ji ne, su dai fito maka da wani hanyar horo. To ranar da suka ma wani yaro, maman shi fa da baban shi, kuma baban shi wai kaka ce irin ƙaramin yaro ne ko kuma abin nan, ko da yake a manyan ma kowa da yanayin tunanin shi. Suka fito su fa wallahi babu wanda ya isa, irin dai maganganu kala kala babu daɗi. Kaga a nan me suka nuna kenan?
Nasu ba nasu ba.
Nasu nasu ne.
Shafaffe da mai.
Eh, nasu nasu ne, babu wanda ya isa ya zartar da hukunci a kan shi. Kaga a nan su nuna nasu nasu ne.
Dole shafaffe da mai ba.
Eh. Shi kuma wannan wanda ya wani abun ya ce in dai har yana unguwan nan, yaron nan bai sai wani abun da bai da kyau bai tsawatar mishi ba. Kaga a nan ko da a ce an samu mutanen unguwa, al'umma kenan, masu burin irin taimakawa iyaye ta hanyar tarbiyyatar musu da yara.
Cewa ɗa na kowa ne, shikenan.
Eh, to ai shine nake son in bayani akan hakan. Idan an samu irin wa'innan mutane masu nuna ɗa na kowa ne, ni ban damu da nawa ne ko na wani ba ne, duka zan haɗa an tarbiyyantar. To iyaye suna ba da taimako wurin rushe wannan abun.
Sosai.
Mutum ya taso da ƙarfin shi zai taimaka wa yara, sai ka ga wasu iyayen suna abubuwan da bai dace ba, ai ba kai ka haifa mun ba. Za ka ga wani lokacin ko tsakanin mata ne a cikin gida, yarinyar ki ta yi laifi, sai aka mata hukunci, akan me za ta dakan mun yarinya, ita ta haifan mun, ta san wahalan da na sha.
Yawwa, ta san zafin haihuwa ne.
Ba ta san wahalan da kika sha ba. Kuma wasu matan nakan manta me suke tunani ne ko yaya ne. Ita waccan da kike wannan furucin akan ta, karki manta ta haifa. Kuma na ji suna cewa kamar, ko da yake dai ban taba yi ba, na ji suna cewa ai zafin haihuwa ɗaya ce. Wannan zafin da kika sha ita ma shi ta sha. Laulayin nan da babu wani ɗa da aka ce wai a ciki an fifita shi ko kuma wannan ko dan gwamna ne, wallahi duk matsayin su ɗaya.
Sosai.
Tunda dai wahalan da kika sha a cikin wannan shi ma ita wancan ta sha. Amma sai ka ji suna ikirarin ai ba ita ta haifa mun ba, don haka bata isa ta ma yaro na kaza ba. Ko kuma wani ne a waje ya kama shi ya daka. Ni akwai wanda na ga an kama yaron ta an daka, ka san Allah ta sa hijabi ta za ta yi damba da mutum akan titi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma yaron ba wai yayi abu ba ne mai kyau, abu mara kyau yayi. Suna irin dambe haka, sai yana amfani da abubuwan da ba su kamata ba, yana sanya abun nan din wancan ya ji mishi rauni. An raba su, an raba su, sai suka ki rabuwa. Mutumin yana tasowa sai ya zane su duka biyu. Ita uwar wancan bata fito ba saboda ta san yayi abin da bai da kyau. Sai ita ɗayan ta fito, ai wallahi bai isa ba, ta dinga yi fa. To inda aka ta sa mutumin mai hankali ne, sai kawai ya bar wurin, ya tashi ya bar, ya ƙyale ta a wurin.
Masu kallon mu na ganin za mu dakata nan saboda yanayin lokaci, amma kuma dai menene muna kira ga iyaye. Wallahi tallahi idan kace za ka ɗauki son ɗa a wai ka sa a ranka yaron ka yi abu ka ƙi tsawatar mishi ko kuma wani ya tsawatar mishi ka hana, to kun ga dai abin da ya faru da wannan ɗan tahaliki. Duk wanda ya kisan kai ƙarshen shi shi ma dai kashe shi za a yi, ko a kai shi prison ya shekara har ya ma tsufa. Wani ma sai kila irin wani gwamna ya kaza kaza, irin su ne za a sako su su manta ma hanyar gidansu. Duk muna ganin su kila.
Kuma ke uwa duk soyayyan da kike mai ya tashi a banza, tunda baki saki fitar da shi ba.
Yawwa. To, ka gani, muna fata Allah shi kyauta.
Amin.
A madadin Huzaifa da ya riƙe mana kyamara, sai kuma Rukayya Mas'ud da ta shirya mana studio, Salisu Umar da na shirya muka gabatar tare da muke cewa a kasance tare da mu lokaci na gaba, da fata za a sha ruwa lafiya.
Maryam Umar, Allah ya sa.
Amin.